Ta bi yaran da gudu ne cikin wani kango, sai yaran suka ihu, sai aka zo. Ita 'yan makarantar Irshadul Umma ce, ɗaliban sun riga sun wuto, ita kuma bata san makarantar ba. Da ta biyo, sai ta biyo ta wani lungu, sai ta samu wasu mata suna zaune, ta gaishe su, ta ce, "Don Allah, ina ne ake karatun muhadara da ake yi na goron sallah?" Kawai wannan wata, sai wata mata ta ce, "Mu fa ire-iren ku ne barayin yara, mu ba mu yarda da ke ba." Sai ta tsana cewa, "Barayin yara kuma? Ni ba a nan garin Maraba nake, ƴaƴana suna nan, mijina na nan, ni ba bakuwa ba ne, ba daga wani gari na zo ba." Kawai suna sa'in sa da wa'annan mutanen, wata mata kawai sai ta ce ihu ga barayin yara. Ba a kama ta da wani yaro ba. Da ake cewa wai an kama ta da yara guda biyu a cikin buhu, yaran wane ne? Waye ganta? A ina yaran suke? Babu wani, babu ko guda ɗaya, babu wanda ya zo, ko guda ɗaya babu wanda ya zo. Shikenan suka yi wuf, suna zuwa kawai suka kama, suka ibtila'i, suka kama abin din, suka kama dukan wannan mata nan, suka dukan wannan mata, aka ɗauka, suka jawo ta, suka mai unguwa ya jawo ta ya kai ta gidan shi, sai kira 'yan sanda, 'yan sanda suka zo ka taho da. To lokacin da mutane suka zo police station ɗin, ko a ba su ko su kona police station ɗin, sai aka gaya min, ni kuma sai na zo da gudu a mashin, sai na kafe mashin ɗin, sai ina kudu musu da hankali, na ce, "Ɗalibar mu ce, in dai kun yarda da ni, kun san ni wane ne ni a nan garin, to wannan matan ɗalibar mu ce, ku bari a bincike tunda ta zo hannun hukuma." Wallahi malam, jifa da dutse suka dinga jifan 'yan sandan nan. 'Yan sandan duk wani harshashi ya ƙare, tear gas ya ƙare, sun ci dunin police ɗin har sun fara shigowa. Dole sai da suka yi kukan kura suka shiga suka fito da wannan matan. Mu muna can muna kwantar ma da mutane hankali, kafin ma mu zo har sun sare ta da adda ta faɗi. Sai suka ɗauko mashin ɗina da na kafe a police station ɗin, sai suka ɗora mata gas, suka sa wuta.
Inna lillahi.
Suka sa wuta, tana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda zai baka tausayi da abin nan, yaran ta ƙanana suna gani matan nan tana cin wuta, haka suka kashe ta.
Malam, na ji an ce kafin wannan mata a yi mata wannan ta'addanci ka tattauna da ita. Menene abin da kuka tattauna?
Lokacin da na shiga police station din, sai ta ce mun, "Malam Umar." Na ce, "Na'am." Ta ce, "Ka yi haƙuri ka koma gida kawai, za su kashe ni ne, su kashe ni su zauna a duniyan. Ina satan yara har zan kasance haka, abinci sai ka kwana nawa baka dora ba." Ta ce, "To ina yaran ma da na sata? Ka yi haƙuri kawai, tunda suka yi niyya za su zo, za su shigo ne, za kuma su kashe ni, to su kashe ni su zauna a duniyan." To wannan fitan hankali na ɓaci, na fitan ina tattara mutane, ina tattara mutane. To ina can wajen tattara mutanen, wajen mu biyar ɗaliban ilimi muna tattara mutane. Wallahi malam, har sun zago ga abin da sun taɗin suka yi. Amma ni 'yan sanda gaskiya sun yi ƙoƙari, sun yi dukkan abin da za su yi wallahi. Amma ina kira ga gwamnati, wallahi su biya diyya wannan matan, dan haƙƙin su yana wurin. Sannan kuma su mutanen Maraba ya kamata su yi izina. Haka aka yi wannan, aka kashe DPO, aka sa garin cikin musiba. To yanzu duk waɗanda suka kashe wannan matan da waɗanda suka sa aka kashe tan, ina yaran da suka sata? Babu. Kuma yanzu yaran nan, matan nan yar mutunci ce, malamar islamiyya. Kai, wallahi Allah ba zai bar mu ba.
Kenan tana ɗaya daga cikin malamai waɗanda suke karantarwa.
A Madrasar Irshadul Umma, a nan ta sauka. Yanzu haka certificate ɗin nan aka kawo sanin ɗina ne. Kuma ƙoƙarin matan da jajircewanta muka bata aji 1 da aji 2 tana karantawa.
Menene gaskiyar cewa lokacin da aka samu wannan wato ainihin abu, an tabbatar da cewa kamar a gaban 'ya'yayenta wannan abin ya faru na cikinta wanda ta haifa?
Na'am, wanda haka ne, tana ci da wuta, 'ya'yan suka zo suna kuka ƙanana. Wannan wani irin musiba ne, kawai mutum ya ɗauki doka a hannu. To yanzu gashi dukkan binciken da za a yi, su yi binciken. Muna ƙalubalantar duk wanda ya ce tana satan yara, ina yaran? Magana babu tushe. Wasu ce an kawo ta da yaran ne, wasu ce ta bi yaran da gudu ne cikin wani kango, sai yaran suka ihu sai aka zo. Wasu sun ce a'a, an ganta da yaran ne guda biyu a cikin buhu. Duk wani muna kalubalanci duk wani mazaunin Maraba ya zo kawo mana da kangon da inda ta bi yaran da yaran da aka bin ko yaran da sa buhu.
Daga ƙarshe, menene kiranka ga al'umma, malam?
Kira na ga al'umma shine mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce gushewan mumini ɗaya a duniya da gangar mutane su kashe shi gara gushewan duniyan. Dan Allah ba zai bari ba.
Allah ya samu.
Eh, Allah ba zai bari ba.